An ce ka ce.
Asalin da al'ummar musulmi ke shagulgulan maulidi, shugaba Tinubu ne dai yake ta al'ummar musulmin da tabbatar musu da cewa abu halayya na fiye halitta da Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Asalin da yake ci gaba da Allah wadai da harin nan na jihar Nejan da ya ce marmaza fa a yi dukkanin mai yiwuwa na tattaro waɗanda aka yi garkuwa da su da dawo da su gida.
Duk da ikirari da tunkawo da gwamnatin shugaba Tinubu take yi cewa ta sauya fasalin tattalin arzikin Najeriya a tsawon shekaru 3 da ta dafe madafin ikon wannan ƙasa. Ita tsohuwar ministan ilimi Oby Ezekwesili ta yi tana baje bayanin cewa har yanzu 'yan Najeriya suna cikin maɗinɗumin duhun talauci da yunwa. Duk kuwa da irin ikirarin gwamnatin tarayyar na cewa ta farfado da tattalin arziki da ta ce 'yan Najeriya har yanzu dai ba su gani a ƙasa ba. A gefe guda shi kuwa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar haɗaka ta ADC Alhaji Atiku Abubakar an ji yana bayyana cewa ne a wannan karin muhawarar da ake shiryawa 'yan takarkarin shugaban ƙasa a duk shekarar zaɓe kamata ya a baje ta a faifai, dukkanin 'yan takarkarin su zayyano jadawalin aikace-aikacen da suke sa ran za su yi wa 'yan ƙasa idan sun dafe shugabanci na wannan ƙasa. Har wa yau kuma an ji Alhaji Atiku Abubakar yana ƙara da cewa ba wai iyaka 'ya'yan jam'iyyar adawa kaɗai ne za su bayyana a gurin muhawarar ba.
Ganin ba an gurɓa wutar rikita ta rikitan su kan lamirin dawo da tallafin mai da ya ce zayin da ake yi wa Atiku Abubakar ya balle na tabbatar da cewa ba a fahimce shi ba. Asalin da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ADC Rotimi Amaechi yake tabbatar da cewa maganar ciyayya ko haɗin kai fa lokaci ya ƙure tsakakanin jam'iyyun adawan wannan ƙasa, da a gefe guda jam'iyyar PDP take tabbatarwa da Abdulaziz Yari cewa fa da sakal.
Sa'o'i kaɗan da aka ji sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa Felix Morka ya bayyana da wani takaitaccen martani da sanyin safiyar wannan rana ta Talata game da rahotannin da ke kare kai na cewa tuni dai jam'iyyar APC ta janye jadawalin sunayen kwamitin yaƙin neman zaɓenta na shekarar 2027 da ta fitar tun a kwanaki. Inda aka ji Felix Morka na tabbatar da duniya cewa har yanzu dai babu wani abu da ya canza a cikin jerin jadawalin masu fafutukar yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC, kuma idan ma dai an samu sauyi, jam'iyyar APC ce za ta bayyana a hukumance. Can kuwa ita rundunar sojin tarayyar Najeriya ci gaba da tabbatar da 'yan Najeriya take cewa an fara samun sauƙi. Domin kuwa tuni daga cikin wasu kwamandojin 'yan tada kai baya da ke addabar al'ummar yankin arewa maso gabashin Najeriya an ƙara samun masu miƙa wuya, inda aka ji rundunar tana mai karaca ko a wannan satin da muke ciki akwai 'yan ta'adda guda 150 wanda suka ajiye makamai.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 4219 tintin. Irin kai kawo da sabata juyatan da ke faruwa, musamman ma dai a gwamnatin jihar Edo, musamman ma dai a majalisar dokokin jihar, idan da ta tsige tsohon kakakin ta yango kakaki yana tabbatar da cewa bai fatsi ku ba. Akwai sauran turka-turka da tankin-tanka da za a yi a majalisar, domin kuwa ajiye madafin iko yayi. Maganar a ce 'yan majalisa ne suka tattara suka tsige shi fa, wannan ma bata taso ba a cewan tsohon kakakin majalisar Abibaku. Zan yi dukkan mai yiwuwa na kare kujera ta, domin dai babu dalilin da za a ɗaura kakakin majalisa alhalin ina kusa. Shi kuwa a gefe guda Sanata Adams Oshiomhole Debla yana ƙarin hasken dalilai da suka sanya a baya a lokacin yana matsayin gwamna ya tada tambutsan da ya kai ga tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ga tirjiya daga al'ummar jihar Ogun, da a cewa Adams Oshiomhole ni na an giza al'umma fa suka yi wancan zanga-zanga. Domin dai a wancan lokaci muna da yaƙin cewa matakai da Obasanjo yake ɗauka fa ba za su haifar da ɗa mai ido ba.
Ita kuwa a gefe guda ƙungiyar Kiristoci tare ƙasar nan ne dai take tabbatar da gwamnatin shugaba Tinubu cewa ta fasani 'yan Najeriya sun gaji da alƙawura marasa cikawa. Da cota ma daman gwamnatin tarayya ba ta ɗauki gabaran cika alƙawuran ta ɗauka 'yan Najeriya ba. To fa shakka an zo babin da 'yan Najeriya sun gaji da irin waɗannan alƙawura, alhali kuwa ba su ganin ayyuka ɓana-ɓanan da suke muradi. Shugaban ƙungiyar Kiristoci a tare ƙasar nan Daniel Oko da ya tabbatar da hakan, da a cewar shi dai muna taya al'ummar musulmi murnar bikin Maulidi. Amma dai dole dole mu faɗi wa gwamnatin tarayya cewa al'umma fa suna dakonta ta gudanar da wasu ayyuka na more romar demokaradiyya kuma ta gaza. Ma daman ba ta ɗauki gabaran gyara ba fa za ta haɗu da tarjiya na 'yan Najeriya da ba ta muradi. Can kuwa Omoyele Sowore ne da ya yana ƙarin haske cewa ganin irin kai kawo na shugabancin da ake a Najeriya bai kamata a riƙa kiran shugabanni da Your Excellency ba. Wato wurin kashi da ɗan da a cewar shi dai irin ta taɓurza da tankin tankal lakajin ragama da ake wa al'ummar Najeriya da kawo Najeriya na kasu. Bai kamata ce ana kira irin waɗannan jagoranci da kalmar Excellency ba.
To sai dai kuma daga gurin taron maulidin tunawa da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya gudana a dandalin Murtala Square da ke tsakiyar birnin Kaduna. Aka ji gwamna Malam Uba Sani a wurin taron maulidin yana bayani akan irin rayuwa da koyarwa irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda aka ji ya kara da cewa:
Duk shekara tun da Allah ya bamu wannan mulki muna taro a wannan wuri na Murtala Square domin yaban manzanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma a yau muna ƙara godiya ga wannan ƙungiya ta Fityanul Islam na jihar Kaduna da irin wannan taro da aka yi a yau. Kuma kamar yadda muka sani, a kullum ina faɗin cewa duk lokacin za a wannan taro, gwamnatin jihar Kaduna da yardan Allah za mu ba da gudunmuwa, mu ba da haɗin kai domin a samu nasara. A yau alhamdulillah, duk wanda yake wannan jiha yau rana ne na alfahari. Ga manya-manyan malamanmu da al'ummarmu sun zo tun daga ƙananan hukumomi guda 23, waɗansu ma daga wani jiha suka zo wannan wuri domin yaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu da ake a yau abu ne wanda duk cika mana alfahari. Kuma ina ƙara godiya ta musamman ga Fityanul Islam da irin ƙoƙarin da ake na ƙara kawo zaman lafiya a jihar Kaduna. Kamar yadda muka sani, wannan taro ana yi ne domin kwaikwayo ga halin manzanmu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowa ya sani zaman da manzan Allah ya yi a Madina ya zama abin kwaikwayo ga mu dukkan da rayuwar shi baki ɗaya, inda ya nuna mana cewa duk al'umma ya kamata a karamta kowa da kowa, ba bambancin addini, ba bambancin kabila, kowa ya kamata a bashi haƙƙi. Abinda addinin mu kenan ya nuna mana. Kuma a yau kamar yadda kuka sani, a wannan wuri ma akwai waɗanda ba musulmai ba sun zo domin su taya mu murna ga wannan rana na Maulidi. Saboda haka abin da za mu ƙara jan ra'ayin mutane a jihar Kaduna, kuma kamar yadda na faɗi shine, da yardan Allah idan yau Fityanul Islam za su zo su taron nan a kullum ma, ba wai shekara shekara ba, gwamnatin jihar Kaduna za mu ba ku haɗin kai da goyon baya da yardan Allah. Ba abin da ya wuce a tare domin a ɗaukaka martaban manzanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka gwamnatin mu, kamar yadda muka faɗi, za mu ci gaba da baku haɗin kai, ba ma shekara shekara ba, in za ku yi taro, in ma duk sati za ku yi, in Allah da za mu baku haɗin kai da yardan Allah. Wannan wuri wuri ne na jama'a, gwamnatin nan na jama'a ne, gwamnatin mu na adalci. Kuma yau na zo wurin nan na ga mutane dubbai, kuma alhamdulillah kowa ya zo wurin nan. Akwai wanda yan Fitiyani ne ma, akwai wanda ba yan Fitiyani ba. Ga ma ciyaman can na Birnin Gwari, shi ma gashi a zaune. Na san watan da ya wuce sun yi taro, ya je wuri, kuma yau gashi a wurin nan. To abin da muke nema a jihar Kaduna shine haɗin kai da taimaka ma al'umma mu gabaki ɗaya ba tare da bambanci ba. Kuma kamar yadda na faɗi, shugabannin Fitiyanu na wannan jiha a jagorancin shi ciyaman, abin da zan faɗi a nan shine Allah ya saka muku da alheri, kuma abin da kuke yi Allah ya ba ku ladan da kuke haɗin al'umma mu gabaki ɗaya. Taro irin wannan in ba taro bane na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ko ya zo na a natsa ba, ba rigima, ba fitina. Ga duk abubuwan namu na jihar Kaduna ba inda aka bata ko da tsinke ba bata shi a wurin nan ba. Saboda haka za mu ci gaba ku dama ku zo ku taro a wurin nan ba ta da matsala ba da yardan Allah. Kuma duk inda ake neman mu ba da gudunmuwa, a shirye muke ba da gudunmuwa in Allah ya yarda. A ƙarshe ina mu kowa fata alheri.
Gwamna Malam Uba Sani na jihar Kaduna kenan lokacin Bikin taron Maulidi da ya gudana a dandalin filin wasa na Murtala Square ke tsakiyar birnin Kaduna, inda har ma aka ji gwamna Malam Uba Sanin a wurin taron Maulidin yana bayani akan rayuwa da koyarwa irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ya ce al'ummar Najeriya ya kamata su ma su yi koyi da halaye irin na manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To sai dai a gefe guda, fafutuka na wuce kujeran majalisar dattijan Najeriya na tsakiyar jihar Kaduna ne hango tawagar ɗan takarar kujerar majalisar dattijan Najeriya na jam'iyyar PRP, Honorable Munir Babangida Suleiman Barden Marwa, ya ga jagororin da suka bula suna girke irin manufofin da ya sanya ya fito takarar kujerar majalisar dattijan. Har ma an ji darakta janar na yakin neman zaɓen shi, Honorable Abdulkarim Ahmad Falaka, yana cewa.
Abdulkarim Ahmed Falaka.
To gashi an yi wannan taro na manema labaru, a me zaka bayyana ma 'yan shiya Kaduna tsakiya inda kake neman takarar sanata a wannan shiya?
To na farko dai ba mu muka fito neman takara da kanmu ba, mutane ne, jama'a ne suka zo suka roke mu, suka ce mu zo mu tsaya mu nemi takarar wannan kujeran saboda mu cece su daga cikin bala'in da suke ciki. Kuma sai da muka yi consultation ɗin, muka bi manya da malamai da sarakuna da sauransu, muka consulting ɗinsu.
Wato an yi tuntuɓa kenan ka?
Mun yi tuntuɓa. Suka ba mu dama, suka ce mana to mu je, Allah ya mana albarka, mu je mu yi wannan takaran, kar mu ji tsoron kowa, mu je mu tsaya tunda mun riga mun samu albarkacin bakin su.
Malam Munir Babangida Suleiman, yadda wannan takara take da kuma shiya ta Kaduna tsakiya, za a iya cewa me ji hankalinka shiga jam'iyyar PRP, ganin cewa kamar kila ana ganin cewa an daina yayin jam'iyyar PRP?
To na farko dai, ko yaro ƙarami ne yanzu da ka haifa ko ɗanka a gida, ya san PRP bata taɓa riƙe masa hakkinsa ba. Na biyu kuma, fati ne wanda akidanta dama ita mutane ne farko kafin wani abu.
Wato talakawa kenan.
Talakawa. Kuma in ba ku manta ba, lokacin da shi Balarabe Musa ya gwamna a Kaduna State, ko da shike bai jima a mulki ba, amma kowa ya san achievement da ya yi a Kaduna State. Saboda haka mu ba za mu je wata fati mu ce za mu nemi kujera ba. Mun tsaya ne mun ce bari mu zo fatin da ya damu da talakawa, saboda mu tsaya a wannan jam'iyyan, saboda in muka ci zaɓe mu tafi da talakawa, mu musu abin da suke so, mu kwato musu yancin su.
Wato wannan ya nuna da kenan kamar an koma tarihin baya kenan, tun Malam Aminu Kano da kuma irin su Sabo Bakin Zo da shi Malam Balarabe Musa kenan.
Insha Allah muna so mu bi sawunsu, saboda in ka duba su ai kamar yadda na faɗa maka, ba wadda zai ce ai sun masa laifi ko kuma sun yi wani abin da bai kamata ba. Su daman a rayuwarsu su ai service ne kawai, su hidiman al'umma ne kawai, ba abin da ya dame su da wani sace kuɗi a nan, a'a, su yi kaza da sauransu. Al'umma ne kawai suka sa a gaba, musamman ma talakawa.
Malam Babangida Munir Suleiman, ɗan takarar jam'iyyar PRP da ke neman sanata a nan shiya ta biyun jihar Kaduna, za a iya cewa kenan ka kalli matsalolin da ke ga wannan shiya da kuma irin wakilcin da aka samu a baya yasa yanzu ka fito wannan takara, ko koyi al'amarin yake?
Ai malam, kamar yadda na faɗa maka, ai tun kafin mu ce za mu fito takara, ai mun riga mun yi survey, mun san abin da ke Mun bibiya, mun ji ko ina, kowane lungu, muka ga abin da ke faruwa, muka ga ai bai dace ba, abin da ake ma talakawa bai dace ba.
An bibiya.
To shine abin ya ba mu sha'awa, muka ce to lallai insha Allahu mu za mu zo, in Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, za mu yi rawan gani kuma za mu yi abin da ba a taba ma jama'a ba, insha Allah. Sakona zuwa talakawa ƴan uwana, an ce jiki magayi. Ai yanzu sakona zuwa gurinsu, idan mutum ya yi kuskure aka kawo masa taliya guda ɗaya da 2,000 ko 5,000, ya je ya saka ma wata azzaluman fati, bai zaɓi fatin talakawa PRP ba, to shi jikinsa ma ya faɗa masa gaskiya.
Darakta Janaral na yaƙin neman zaɓen Honorable Munir Babangida Suleiman Bardan Marwa, Honorable Abdulkarim Ahmad Falaka kenan yake dire jawabai na manufofin ɗan takarar kujerar majalisar dattijan Najeriya a shiya ta tsakiyar jihar Kaduna ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PRP.
Rikicin kuwa ita jam'iyyar APC mai mulki a tarayyar Najeriya tana aka ji ta bayyana wani sako ta bakin sakataren yada labaranta Felix Morka, da aka ji yana mai bayyana wata takaitacciyar sanarwar cewa ƙarya ce tsagwaranta ake wa jam'iyyar APC cewa wai ta janye jadawalin sunayen 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓen da ta fitar a kwanakin nan. Da aka ji Felix Morka na ƙara tabbatar da 'yan Najeriya cewa su yi watsi da wancan kalami, labarai ne kawai na ƙanzon kurege. Idan ma dai akwai wani bayani da gyare-gyare a cikin sunayen jadawalin 'yan Kwamitin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC ce za ta bayyana wannan sanarwa a hukumance. Yana mai karar cewa rahotannin da suke kare kaina a shafukan sada zumunta kawai 'yan Najeriya su kauda idanu su daina kallon su, saboda kawai tsagoron ƙarya ce aka wallafa. Sai dai kuma an je na mai hasashen cewa akwai yiwuwar cewa za a iya daidaita tsari na jerin sunayen waɗanda aka fitar a matsayin waɗanda za su jagoranci yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC. Amma dai 'yan Najeriya su sani cewa jam'iyyar APC idan ta yi wannan tsare-tsare kuma ta canza, za ta fitar da sanarwar ta a hukumance, ba dai irin waccan da ake yama ɗiɗin kare kaina da ita ba. Sai dai kuma ita rundunar sojin tare Najeriya tuni ita ta fara yama ɗiɗin tabbatar da duniya da 'yan ƙasa cewa dai rundunar nan ta haɗin gwiwa da ke yaƙi a yankin arewa maso gabashin Najeriya da aka fi sani da Operation Haɗin Kai tana ta ƙara samun ƙaruwar kwamandojin 'yan ta'adda waɗanda suke ajiye makamai, inda aka ji rundunar sojin tana mai ƙaraca ko a wannan sati da muke ciki a yankin arewa maso gabashin Najeriya akwai sama da 'yan ta'adda guda 150 da aka ruwaito cewa sun miƙa wuya sun kuma ajiye makamansu sun dawo suna tuba, wanda ma aka ji rundunar tana mai ƙara nana ta cewa akwai kuma mutane 50 da aka samu suma a satin da ya gabata, wanda hakan ke nuna cewa 'yan ta'addan na ta ƙara ƙaruwa suna ajiye makamai. Wannan da ya kalami na zuwa ne ta bakin muƙaddashin jami'in yaɗa labarai na sojin, Kaftin Muhammad Gwani, inda aka je na mai ƙara tabbatar da duniya cewa ƙaruwar samun 'yan ta'addan da ke ajiye makaman ya biyo bayan ci gaba da kuma matsin lamba da jami'an rundunar sojin tarayyar Najeriya ke yi wa dukkan wata cibiya ta 'yan ta'adda a yankin arewa maso gabashin Najeriya, da ya ce 'yan ta'addan na ganin cewa babu wata mafita ne idan dai ba kawai su miƙa wuya su ajiye makamai, ya sanya suke ci gaba da miƙa wuyansu ga jami'an rundunar sojin tarayyar Najeriya, da ya ce kuma dukkanin mutanen da suka miƙa wuya ana bayar da bayanansu kuma ana tabbatar da cewa sun bi ka'idoji na kundin dokokin da suka dace, saboda ganin cewa ba su sake koma aikin ta'addancin a wannan ƙasa ba. To sai dai can kuwa daga birnin Zazzau, ɗan gwagwarmayan da ke fafutukar fayyace ayyukan shugaban majalisar wakilai, Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau, Yusuf Tanimu ne da aka ji ya sake zaburowa a wannan rana ma yana tabbatar da duniya wasu jerin ayyukan da shugaban majalisar wakilan ya yi wa ƙaramar hukumar Zariyan da kewayenta, da ya ce ciki har da batun tabbatar da samar da tsaro da shugaban majalisar ya ɗauki mataki.
Lokacin da kake so ka yi maganin ta'addanci, duk lokacin da kake so ka haifar da zaman lafiya a cikin al'umma, to yana da kyau ka waiwayi matasan wannan yankin, maza da mata, ka sama musu aikin yi ko ka ba su tallafi ko ka ba su wani horo na musamman domin su samu wata sana'a wadda za su dogara da ita, wadda za ta hana su zaman banza, wadda za ta hana su shaye-shaye, wadda za ta hana su yin wani tunani na daban. Kwatsam ranar 16 ga watan August sai muka ga an yi wani gangami, wani babban taro, Federal University of Education kenan, inda dubban al'umma maza da mata suka yi dandazo a wannan ɗakin taro kuma suka tarbi kakakin majalisa. A wannan rana ma mai girma kakakin majalisar dokoki ta ƙasa ya ɗauki wasu mutum 1000 domin ba su tallafi akan ƙananan sana'o'i da suka shafi bayar da kuɗaɗe ta hanyar POS. Nan take mai girma kakakin majalisa ya ƙaddamar da wannan bayar da tallafi na mutane 1000 wanda za a ba su kan POS, sannan a ba su jarin ₦100,000, sannan a ba su lema, sannan a ba su kujera, sannan a ba su tebul. Wannan sana'a da suka yi su ƙara dogara da kansu, su ƙara inganta tattalin arzikin ƙaramar hukumar Zaria. Kuma duk a wannan rana, a wajen wannan taro, mai girma kakakin majalisa ya ƙara kallon sarakuna iyayen ƙasa, wato iyayen al'umma, wanda duk wani zaman lafiya da ake samu to ana samun sirrinsa ne daga sanya ido da kuma lura da dagatai da hakimai da sarakuna suke yi. Sai mai girma Iyan Zazzau ya dubi wasu gidan sarautu manya guda huɗu a lardin Zazzau, wato gidan Musa da gidan Ya Musa da gidan Abdulsalam, ya ce ga motoci nan guda huɗu masu ɗaukar mutum 18 takwas domin su sauƙaƙa muku zirga-zirga da wasu al'amuran suka shafi na taimakon al'umma. Hakanan kuma mai girma kakakin majalisa bai ƙara yin ƙasa a gwiwa ba, kuma ya miƙa waɗansu motoci na ɗaukar marasa lafiya, wato ambulance, sababbi fitikil ga asibitin Dimbin Rauga wanda mai girma Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin ya taɓa ginawa, wanda aka sa ma suna Rinhof. Mai girma kakakin majalisar dokoki ta ƙasa ya sake miƙa wata motar ga asibitin da yake cikin Federal University of Education. A wannan karan ma APC chairman Dr. Abubakar Rabiu Abubakar tare da sakatarensa shi ma sai da ya sami kankame mai mota jeep, haka sakatarensa shi ma aka gwangwaje shi da wannan mota. A kamar yadda kowa ya sani, shi dai tsaro wani abu ne wanda duk wani ci gaba da al'umma za ta samu, ko da na ilimi ne ko kuma na tattalin arziki ne ko kuma na ayyuka na ci gaba na raya ƙasa da sauransu. To idan ya zama cewa al'umma suna cikin tashin hankali, zai kasance waɗancan abubuwa na alkhairi ba su ji daɗin su ko kuma ba su more su yadda ya kamata ba. Watannin da suka gabata, duk wanda yake ƙaramar hukumar Zaria ya sani na irin ƙalubale na tsaro da al'ummar yankin Ƙofar Gayan da kuma Locust suka fuskanta daga masu garkuwa da mutane, wanda wannan dalilin ya haifar da zillimi da zaman ɗarɗar ga al'ummomin waɗannan anguwa. Mai girma Spika bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya amfani da kujerarsa sannan ya kalli cewa wannan abu da ya damu al'umma, al'ummar ƙasata ne, musamman 'yan jihata kuma 'yan ƙaramar hukumar da nake wakilta. Wannan lokacin kakakin majalisa a dalilinsa an samar da rundunar soji ta musamman a wannan yankin da sauran jami'an tsaro na sirri, wanda ba a ɗauki dogon lokaci ba wannan matsala ta insecurity ya kawo ƙarshe. Mun sani a kwanakin baya mai girma shugaban majalisar dokoki ta ƙasa ya yo tattaki tun daga birnin tarayya ya zo birninsa na Zazzau, ya kuma ƙaddamar da rabon motoci, wanda a wancan lokacin ya waiwayi hukumar 'yan sanda, ya kalli irin gudunmawar da suke bayarwa a cikin al'umma, ya ga ya kamata ya ƙara taimaka musu da Hilux wadda za ta sauƙaƙa ma jami'ansu harkokin da suka shafi tsaro. Ga police station ta Tudun Wada kan abin da ya shafi aikin da za a gudanar ma al'umma akan abin da ya shafi tsaro.
Ɗan gwagwarmaya kuma mai shari'a kan al'amuran da suka shafi siyasa a yankin birnin Zazzau, musamman ma dai akan aikace-aikacen da shugaban majalisar wakilai Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau ya samarwa al'ummar karamar hukumar Zaria, Yusuf Taniman da ke ci gaba da baje bayani game da irin aikace-aikacen da shugaban majalisar ya yi, da ya ce ciki har da batun tabbatar da tsaron al'ummar karamar hukumar Zaria da shugaban majalisar ya ɗauki mataki.
To sai dai a gefe guda, irin tataɓurzan da ake na tattakan kalaman Atiku Abubakar da zai wa ADC takara akan cewa zai dawo da tallafin mai da shugaba Tinubu ya janye ne da ya sanya Atiku Abubakar da ya bullo a Talata na yana ƙara suka cewa ya ga irin ruwan radi da zubar kurnan ruwan rututun bayanai da ake tuttuɗo su kan kalaman shi na cewa zai dawo da tallafin mai, amma dai ya kamata a gane cewa ba a fahimce shi ba. A cewa shi dai, dalili na dawo da matsayi na da a da na ce tallafin mai janye shi zan yi shine ganin hali na matsi da 'yan Najeriya suke ciki. Naga kuma dolen dole idan dai ana bukatan jagoranci, to fa a dawo da tallafin man nan, domin al'umma ake jagoranci kuma al'umma suna cikin azaba, yanzu kamata ya ce sun samu sauƙi. Wannan shine dalili na cewa idan aka zaɓe ni zan dawo da tallafin mai da da na ce zan cire shi, domin kuwa ana mulki da al'umma ne, kuma al'umma nan suna fama da yanayi a daka dole dole in yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa al'umma sun samu sauƙi daga hali da yanayi da suka tsinci kansu a ciki na talaucin gaske. Shi ma dai an ji dan takarar mataimakin shugaban kasa na jam'iyyar ADC Rotimi Amaechi yana tabbatar da cewa magana fa na cewa a samu daman yin haɗaka tsakanin 'ya'yan jam'iyyar adawa da za su taka takara lokaci ya ƙure, domin kuwa irin sarai da san zuciya na 'yan takarkaru ba zai bari fa a samu wata taho mu gaman ciyayya domin tunkara jam'iyyar APC ba. Kuma da ya ce shi lokaci ya ƙure da ya kamata a yi wannan haɗaka a daka, abin da ke alamtawa shine zaɓen 2027 kowa zai ci tuwon gidansu ne tsakanin jam'iyya mai mulki da ma dai jam'iyyun adawa.
To sai dai can kuwa, duk da irin ikirari da ita aka ji gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu tana yi na cewa ta sauya fasalin tattalin arzikin ƙasa Najeriya a tsawon shekaru 3 da ta karɓi shugabanci a hannun gwamnatin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Ita tsohuwar ministar ilimi Oby Ezekwesili ce aka ji ta bulla tana baje bayanin cewa har yanzu ma dai 'yan Najeriya suna cikin maɗin ɗumin duhun talauci da yunwa, duk da irin wancan ikirari na gwamnatin tarayya na cewa ta farfado da tattalin arziki na wannan ƙasa. Ezekwesili tana mai ƙara da cewa 'yan Najeriya dai har yanzu ba su gani a ƙasa ba game da nasarar da ita gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take tabbatar da cewa ta samu daidaito a wajen farashin canji ta hanyar bin ƙa'idojin a kasuwannin canjin. Da Ezekwesili lokacin da take magana cikin wata kafar Talabijin a birnin Abuja take mai ƙara bayyana cewa 'yan Najeriya dai na ci gaba da yin kukan yunwa da kuma talaucin da ya mamaye su, amma dai ita gwamnatin tarayyar Najeriya tana nuni da cewa ta riga ta samu nasara a farfado da tattalin arziki na wannan ƙasa. Sai dai kuma an ji tsohuwar ministan ilimin Ezekwesili tana mai ƙara da cewa abu ɗaya ne kawai za a iya cewa an samu na ci gaba a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, shine batun daidaiton farashin canji, da ta ce in banda wannan dai babu wani abu da za a iya cewa an samu na farfado da tattalin arziki, da take ganin cewa manufofin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnatin tasa har yanzu dai ba a kai ga gaci ba, domin dai 'yan Najeriya ba su gani a ƙasa ba. Har wa yau kuma tsohuwar ministan tana mai bayyana cewa yadda farashin kayayyaki a Najeriya ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da take mai ganin cewa bai kamata a riƙa kallon matsalar tattalin arzikin ƙasa ba a batun farashin kayayyakin abinci, inda ta ɗora matsalar tattalin arzikin ƙasa Najeriya akan rashin daidaiton tsari daga manufofin gwamnati, inda ta ce sun kasa magance matsalar tattalin arzikin wannan ƙasa. Sai dai kuma shi a nasa gefen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar haɗaka ta ADC, Alhaji Atiku Abubakar, an ji yana mai tabbatar da duniya ne cewa a wannan karin kamata ya ce muhawarar da ake shiryawa dukkanin 'yan takarkarin shugaban ƙasa a duk shekarar zaɓe, a wannan karin ya kamata ne a baje dukkanin wani jadawali na aikace-aikacen da kowane ɗan takara ke sa ran zai wa 'yan ƙasa idan ya dafe madafin ikon wannan ƙasa a faifai, domin dai 'yan ƙasa su gani su kuma gamsu. Yana mai karaca sau da dama dai akan ninke 'yan ƙasa a baibai game da jadawalin aikace-aikacen da kowane ɗan takara yake sa ran zai wa 'yan ƙasar, inda har ma aka je na mai karaca kuma ma bai kuma dace a ce iyaka 'ya'yan jam'iyyun adawa kaɗai ne kuma za su tafi waccan muhawara su baje ababen abin da suke buƙata za su yi wa 'yan ƙasa, ita kuma gwamnatin da ke ci a ce an ajiye ta a gefe guda, ita bata fito ta baje nata bayanin ba. Wannan da ya karara bayanin na Alhaji Atiku Abubakar din ya karkata ne ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC, da Alhaji Atiku Abubakar din ya ce sau da dama dai akan tsaye da 'yan takarkarin jam'iyyun adawa ne a yi musu waccan muhawara su baje bayanin aikace-aikacen da suke sa ran za su yi wa 'yan ƙasa, amma kuma shugaban da ke kai yake sake takara a Najeriya shi baya zuwa cikin jerin waɗanda za su baje bayanin aikace-aikace da yake sa ran zai sake wa 'yan ƙasa idan ya sake komawa a karo na biyu. Kalaman dai na Alhaji Atiku Abubakar din na kunshe ne cikin wata sanarwa da aka ji mai magana da yawunsa Kenneth Okonkwo ya fitar a wani rana ta Talata, inda yake mai tabbatarwa da duniya cewa ya kamata a ce muhawarar ta zamto an shirya ta ne ga dukkanin 'yan takarkarin shugaban ƙasar na wannan ƙasa, har da shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ke jin ragamar wannan ƙasa, inda a ƙarshe ya kalubalanci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan cewa da wuya iya bayyana a cikin wannan muhawara da ake sa ran za a shirya dukkanin 'yan takarkarin shugaban ƙasar akan manufofin da dukkanin 'yan takarkarin ke da su akan zaɓen shekarar 2027 da ke tafi, saboda yana tsoron cewa 'yan Najeriya za su iya yin zaɓi na gaskiya.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu sauraro kwalƙar na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa jam'iyyar APC an yi zaɓen gwaji a jihar Osun, sun ga abin da ya faru, to su saurari babban zaɓe, shi ma abin da zai faru ma sai ya ba su mamaki. Sako daga Nuhu Gwanki mai Manchester. Sakon mu na gaba ko ya ce salam, an ce ka ce 'yan Najeriya ranar zaɓe duk wanda ya kwanto kura to ya kai gidansu ya ɗaure. Sako daga Alhaji Shu'aibu gidan Sale mai man jari mun kambar Zaria City. Sako mana gaba ko ya ce ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ba ku ƙwarin gwiwa, ku ci gaba da faɗawa shugabanni kwanakin da ya rage musu. Sako daga Raba mai gwaba Ɗanja. Alhaji Abdulmumin mai fata Ɗanja ko ya ce wai me yasa mu 'yan arewa komai namu ba shi da daraja ne? Kayan noma ma sai dai mu ɗauka mu kai wa kudanci? Ya dai kamata mu yi karatun tanutsu. Balaraba mai shayi nasaran doya kuwa ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Nasir Garba Kunkumi ya ce iyan Zazzau, in dai abin da ake faɗa a rediyo aikace-aikacen da kai wa ƙaramar hukumar Zaria kenan. To gaskiyar magana dai ka cancanci a ci gaba da yaba maka a kuma sake baka dama. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a wai ya ce muna ƙara jinjina ga ɗan takarar jam'iyyar APC na majalisar wakilai Architect Hamza Ibrahim Soba bisa tallafin kuɗin da ya ba wa makarantar Islamiyya da masallatan Juma'a. Allah ya ƙara mana shugabanni na gari. To kuma dai za ku iya turo da sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne kamata san cewa ɗaya musu da kwanakin nasu akan madafiko.
Kuma su ɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talatan nan kwanaki sun dawo 280 kacagal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a buga gaman katari babu kire ku dawo gida ba tsigo su da kan madafi ko ba mutuwa ba ta zo ta an gabaran sanda ke faɗaɗa kan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutaccen wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza ga galle na kai komiyar da mangaran tsiya hauro biya da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba sai kada komiyar 'yan kwainu aiki za a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa biɗan kilisayin azurwa da bolan tuna baya ake ba tabɗayi shi kwata yake hwaiwai a je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga ƙotal ko hauren ko kurka unku ko kujala banda durmar 'yan tumbu ana yi muna tankala ankar a da mangaran tsiya hauro biya ko san betu ko saka lambanti shi azizara yabbuntu wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.